Shiga mota, sallan ka ba za ka samu sallan la'asar a lokaci ba, za ka iya haɗa sallan azahar da la'asar a lokaci.
Wannan ban kawo wannan bayanin ba saboda ina ji shekaran jiya duk na yi magana akan jam'u taqdim, jam'u ta'khir, duka na yi bayani akan shi kuma yana nan. Shi yasa sai na ansa mai daidai da abin da ya tambaya. Na'am. Mun yi bayani akan wannan jam'i insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us to be here this evening for the closure of the tafsir. I know that the questions they are asking the Imam, that is what we call painful questions. The reason why I call it painful questions is because they know that today, for this year, inshallah, the Imam has closed the tafsir. For the year, from now, for this year, they will not see him to ask him question tomorrow, unless, inshallah, next Ramadan. So they are bombarding him with questions because they don't want Imam to leave, Imam Tafsir to leave, because they too much like his tafsir. So Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Before I start, today is the closure of the tafsir of this 2022 year. We thank Almighty Allah for giving us this type of Imam Tafsir, who is giving us tafsir every year. May Almighty Allah give you long life, and we sitting, may Allah give us long life. And let us see so many Ramadans to come. Before we start anything, we want to recognize our CP, the owner of the command, and also we want to recognize our AC operation, who's right seated here with us. Those are that is the Oga that we have here, who does not miss tafsir. Anything where there is Islam, he does not miss it. That is it. As I'm talking to you right now, he has a visitor. He prefers sitting down here to attending to the visitor. He has to run, rush, and the same time rush back again, just because of the tafsir. Alhamdulillah. Barakallahu fi. And also, we want to recognize everybody seated here. May Almighty Allah reward you all. And before we recognize everybody, you have our Oga again, the CSP, sitting down here. He always attend tafsir. We always see him. He's always here. So may Almighty Allah reward you all. And also my colleague, Superintendent of Police, also the chairman of the committee, recognize you, and also recognize the committee members who are seated and the other persons around. You are all recognized. All those persons, civilians who are really supporting Islam, like our brother at the back, many of them like that, they are supporting Islam too much. May Almighty Allah reward you. So we thank you so much. Before we say any other thing, we want to invite our superior, because he want to talk to us. He's happy. Without being told, you discover that he's happy. Even me that I don't understand Hausa, when Malam Haris is giving tafsir, in fact, you know that he's talking. You know that he's talking. I'm learning. I told him, I said, I don't know whether I should go and stay with him so that I'll be learning tafsir from him. Yes, let us be frank. Let us be frank. Malam Haris is talking tafsir. I wish I understand Hausa. I think I will benefit more than everybody. Because I will understand more than anybody if I understand Hausa. But it's painful to me that I don't understand Hausa. But it's not a sin. That is how Allah wants it. May Almighty Allah be with us. So the superior we had here.
We'll transfer you where you will understand.
Sir?
We'll transfer you where you will understand.
Yeah. Don't transfer me, sir. So, Ranka Dade, please, I want you to talk to us.
There's no time.
There's no time, I understand, but I know we cannot leave you without talking.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon Ramadan, kuma muka zo a wannan lokaci da aka mana tafsir, kuma aka zo wannan rana da za a ainihin rufe mana wannan tafsir. Muna fatan abin da malam ya faɗa mana, abin da muka ji, mu yi aiki da shi. Mun ga darussa sosai a nan lokacin tafsirinka, sannan da kuma lokacin da muke salloli. Mun ga canji fiye da abin da ke faruwa lokacin da ba Ramadan ba. Muna fatan taron da muke yi a nan mu cika sahu ɗaya, biyu, uku a magariba a Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙe wannan ɗabi'a, muna zuwa muna ciki sahu ɗaya, biyu magariba a kowane watanni ma, ba sai Ramadan ba. Wato wannan discipline ɗin, wannan abin nan riko na zuwa a halarci wa'annan sallolin a cikin jam'i, a cikin lokaci, abin da ake so ka yi, ka ci gaba ko da bayan Ramadan ne, shine babba. Amma kar ka zo ka nuna wa mutane kai musulmi ne a lokacin Ramadan kaɗai, sannan ka yi banza da sauran mutane. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin saka muku da alkhairi, ya kai ku lafiya, ya maimaita mana waɗanda ba a fara da su wasu kan riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Mu kuma da Allah ya saurara mana zuwa wani lokaci, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Yanzu misali kamar ni da nake wannan magana, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, baɗi ko da ina da rai, mai yiwuwa ba da ni za a yi tafsirin nan ba, saboda ni saura mini insha Allah wata 11 in yi ritaya. Kuma ban yi tsammanin duk wani watan da nake ciki a nan garin, to idan ko da Allah ya tsawaita mini rai, ba zan maimaita shi a nan. Duk wani wata, from today, any date that comes, today we are in the 27 what?
April.
April. So next year, if I am alive, next year, unless God wills, I will not be here. Because as I retire, inshallah, in March 2023. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da abin da ainihin muka ji, da abin da kuka karantar da mu. Wannan shine, kuma ku yi haƙuri da rashin ɗawainiya, duk ba muku ba ɗawainiya ba. Muna yi ne kun zo yanayin yadda aikin ɗan sanda. Yanzu muna, yanzu ga wani a nan wannan yanzu yanzu aka kira shi. Yanzu yana nuna yana bakin ciki, na ce ya je ya yi haƙuri. Maina, they call him. He has gone to answer the call. So saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, sir. The person that just spoke now is Assistant Commissioner of Police Operation. So when he started his speech, he was reading the prayers of starting any talk. Everybody, I saw people looking at him as if, ah, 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 ah. Yes, you'll be surprised, but to me, I am not surprised. In fact, he's a sheikh. That is why you see him starting like that, that speech. He read Hadith, he read Quran, he speaks Arabic language. So he's a sheikh. Don't be surprised seeing him reading like that. So, Alhamdulillah. So, thank you very much, my Oga, the Assistant Commissioner of Police Operation. I want to call also our CSP, at least let him talk. If he did not talk, okay. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Excuse me, you know that I'm still learning. I'm still learning. Na imam, na imam I be. Eh? Imam for inside mosque. Imam for inside mosque. They are teaching me what it has to take with the general duty. Because me na specialist. If Oga don talk finish, magana ya kare.
But not in the mosque.
Magana ya kare.
It's supposed not to be in the mosque.
Anywhere, Oga. Anywhere. Because you are not want to carry query to come out. So, Alhamdulillah, Oga has spoken. So I just want our PA, that is the chairman of the committee in this mosque, to give vote of thanks.
So that we conclude and close.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda wanda suka gabace ni suka yi bayani, shugabanninmu, amma dai a matsayina na ciyaman na kwamitin masallaci, still suka ce dai da ci wani abu. To, hakikanin gaskiya ba abin da zan ce sai ƙarin godiya ga ƙungiyar JIBWIS ta jiha Delta da Edo. Duk da cewa dai ba a fai samun mu haka nan kamar yadda ya kamata ba, amma dai an daure ana turo mana mai tafsiri duk shekara. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan da shi Sheikh Malam Haris za mu ƙara yi wa godiya, saboda wani lokaci idan mutum na tafsiri ba jama'a, to abun akwai yadda yakan ci. To amma still Malam Haris na haƙuri da mu haka nan wani lokaci, duk da ƙarancin jama'a bai ji gajiyawa ba, kullum yana tare da mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah rama, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka saba duk shekara, duk lokacin da za a buɗe tafsiri akwai taimako da akan nema daga masallatayya domin ɗaukar ɗawainiyar masu zuwa tafsiri. To a hakikanin gaskiya, kamar yadda ce, yadda dai aka saba haƙuri nan da mu dai haka za a ci gaba da insha Allah. Kamar yadda ɗan abu da muka aika wa ƙungiya a lokacin da za a buɗe domin buɗe tafsiri, to mun yi bayanin cewa to abin da muka samu kenan wanda za mu iya bayarwa na buɗewa da kuma rufe tafsiri. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, malamanmu da suke zuwa yau da kullum suna mana ɗawainiya, to akwai ɗan ihsani da za mu yi musu, wannan tsakaninmu ne da su, ba da ƙungiya ba, insha Allah. Don haka ina fata malamai gaba ɗaya wanda suka zo wannan tafsiri da wanda suka zo saurare, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mu da iyalanmu lafiya. Allah kuma ya sa mu yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, ya nuna mana na baɗin baɗaɗa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil Alamin. We thank Almighty Allah. The vote of thanks has been given. Inshallah, we just have to conclude the dua prayers. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعله ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا تقبل منا الدعاء إنك أنت السميع